Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Riƙon Kaka, kashi na 5, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Abubakar yake cewa wallahi kaka, jikarki kullum girma take amma tana cin ƙasa. Wallahi ki mata faɗa ko ta gyara ta samu mashinshini. Kaka ta ce, kaga, ka tashi ka fita a idona, ka fita a idona in rufe, ka faɗa min inda ake ba da bolar mata. Abubakar ya miƙe yana faɗar, Allah ya sa kada a buɗe ta a gidanki. Ta ce, ba bakinka ba, mai mugun bakin tsiya. Tunda fa ka dawo ai bakina ya gama hutawa. Bai ce ƙala ba ya wuce ɗakinsa, Rukayya ta gama wankan ta fito. Ta sake wasu kayan ta fito ta shiga gyara kayan tsakar gida. Ta ɗauki tsintsiya ta share gidan ta yi wanke-wanke, don ta san sai ya saka ta ta yi. Kaka ta ce, sannu jika, ai tun da wannan jarababben ya dawo baki da sauran hutu, sai dai haƙuri. Bata dai ce komai ba saboda haƙuri ai ya zamar mata dole. Kwanan Abubakar 2 da dawowa daga sabis. Rukayya ta gama karatun firamare ɗinta har fati aka haɗa musu a makaranta. Da dare Rukayya tana tsakar gida ita da kaka suna hira, Abubakar ya shigo da sallamar shi. Ya ja kujera ya zauna yana faɗar, wasu samari na gani a ƙofar gidan nan, na ma ɗauka wajen jikarki suka zo har zan kora su ashe maƙota suka zo zance. Kaka ta ce me? Ashe idan wurinta suka zo zance sai ka kora su saboda kai za ka aure ta ko? Ya ce ai ba ni ɗin zan aure ta ba, sai na ga masu auren nata sun zo. Kaka ta ce ai da yake idan za su zo ɗin sanar da kai za mu yi, tunda mu jin tsoron ka muke yi. Abubakar ya ce wai da na yi magana sai ki hau ni da masifa sai ka ce ni na hana mijin nan ya zo. Tunda dai ta yi nauyin jini kaka, ki haƙura kawai ta ci gaba da karatunta har Allah ya kawo mata mashinshini. Kaka ta ce oho, sai yanzu na gane abin da kake ta yi wa 'yan kewaye-kewayen nan. Ka ce so kake ka sa ta wata makarantar bokon. To ba ka isa ba, wallahi ka ci ƙarya ka kwana da yunwa. Ai ba tereren iskanci zan yi da 'yar marainiyar Allah ba. Ka ji ko? Aure zan mata. Yadda ta taso mishi ya san ba ƙaramin damben tsiya za su yi ba kafin ta yarda ta amince masa ya kai ta secondary school. Hakan ya sa ya tausasa muryar shi kafin ya ce haba kaka, yanzu tunda babu miji a hannu, ki yi haƙuri kawai a kai yarinyar nan makaranta. Tana ciki kuma sai ki ga Allah ya kawo mata mijin har gida. Amma yanzu waye kike tunanin zai auri wannan gaibin? Yarinya ba kyau ba tsafta ba nutsuwa ba kwalliya. Haba ai abin ya yi yawa. Don Allah ki bari a kai ta makarantar nan kawai sai ki ga ma Allah ya taimaka. Ta nutsu ta zama kamar kowacce mace. Kaka ta ce kaga, tun muna ce da juna ka fita a idona in rufe. Yadda ta ɓata rai ya sa dole Abubakar ya miƙe ya fice ya bar gidan ma gabaki ɗaya. Rukayya ta sa kuka. Wai ni kaka kullum ya rinƙa ce min mummuna, wai ban da samari, wai ba farin jini ne da ni ba, wai haka ne kaka? Kaka ta ce ke ƙyale shi kin ji ƙaryar banza. Kina da kyanki kuma samari ki sha kuruminki, gobe da safe zan je gidan malam mai almajirai in karɓo miki maganin farin jini. Ki ga yadda samari za su ringa tururuwa zuwa wajenki. Share shi kawai dama ai shi haka yake so ya samu ya tura ki. Wata makarantar boko duk ki tsofe ki tsiyaye a saman titi ba da ni ba. Sa lallen kaza. Tashi mu koma ɗaki ma kada ya sake dawowa ya iske mu da shegen surutunsa. Rukayya ta miƙe suka wuce ɗaki abinsu suna labarinsu har barci ya kwashe su. Garin Allah na wayewa kaka ta ɗauki ɗan zaninta kamar jira take gari ya waye ta tafi gidan malam mai almajirai. Ta ba shi sadaka ya ba ta rubutu na sha da na wanke fuska. Ya ba ta turare na shafawa a jiki tare da hayaƙi. Yadda ya ringa zuzuta lamarin ya sa kaka ta dawo gida da ƙwarin gwiwa. Ta samu Abubakar ya tasa jika a gaba tana cizgar wanki. A gefe kuma ga sanwa ta saka gidan ya yi wal da alama shi ma share shi aka yi. Kaka ta ce kai jama'a Habu ba ka da imani wallahi yanzu duk rai ɗaya ne ka sa ya yi wannan wahalar daga wayewar gari saboda rashin tausayi. Abubakar ya ce idan ba ta yi aikin gida yanzu da sanyin safiya ba sai yaushe kike so ta yi shi a matsayinki na mai riƙonta? Budurwa ce fa aure za ta yi ko yau ko gobe. Idan ba ta koyi aikin gida ba sai yaushe kike son ta koya? Ko so kike ta je gidan miji tana ƙazanta kwana 2 ya koro ta? Kaka ta ce kai dai ka sani.
Ta wuce ɗaki ta bar shi yana ta faman mita. Ba Rukayya ta samu ta samu kanta ba sai da ta kammala aikin tas ta yi wanka sannan ya ƙyale ta ya wuce ɗakin shi. Sai da ta ci abinci ta huta sannan kaka ta ɗauko mata ƙullin rubutun. Ta ce, amshi ki yi bismillah ki shanye ki shafe fuskarki. Rukayya ta amsa ta sha ta shafe fuskar sannan kaka ta bata turaren ta ce, ga shi wannan ki ɓoye shi cikin kayanki, duk sanda za ki fita ki rinƙa murzawa a fuskarki. Je ki ki ɗebo garwashi a murfin kwano ki kawo. Rukayya ta miƙe ta fita ta tafi wajen murhu ta ɗebo garwashin ta dawo ɗaki. Kaka ta ce, ɗauko zani ga shi can saman gado ki lulluɓa. Ta miƙe ta ɗauko zanin ta zauna a ƙasa. Kaka ta lulluɓa mata sannan ta zuba garin hayaƙin cikin garwashin ta tura mata cikin zanin. Hayaƙi ya turnuƙe Rukayya ta shiga tari amma kaka ta hana ta fito da kanta. Abubakar ya hankaɗe labulen ya shigo, idon shi ya sauka saman Rukayya wadda aka rufe ruf da zani. Abubakar ya zauna yana faɗar, me haka kuma? Kaka ta ce, hayaƙi nake mata. Abubakar ya ce, subhanallahi, don Allah buɗe ta, ai sai ta sarke, ki ciro kanki kin ji? Rukayya ta ciro kanta tana faman tari. Abubakar ya ce, maganin mene wannan haka? A tura mutum cikin zani a ta banka mishi hayaƙi. Kaka ta ce, maganin farin jini ne da kwarjini na amso mata wurin malam. Abubakar ya sa dariya yana faɗar, kai duniya, idan har baka mutu ba, baka gama kallo ba. Yanzu samarin kuma har kiran ake yi. Kaka ta ce, ashe baka da labari? Ya ce, ban taɓa gani ba. Ya miƙe ya ɗauke zanin da Rukayya take lulluɓe ya ce, ke buɗe ki sha iska kin ji? Kar ku biyo wa malaman tsubbu. Su yi ta cin kuɗinku saboda neman wasu samari. Haka kawai, ke ma kin gaji da zaman gidan ko? Ke ma samarin kike so ne? Bata iya ce masa ƙala ba sai gwaggwale idanuwa take. Abubakar ya ce, to wa zai so ki kina ‘yar banzar ƙazanta? Ai ko asiri yana buƙatar mataimaka. Kaka ta ce, shin wai kai ina ruwanka ne a cikin lamarinmu iye? Ina harkar ka daban tamu daban. Ka bar mu yi sha'aninmu. Ka koma kai naka tunda ciwon mace na mace ne. Abubakar ya ce, ni ma ba sa muku baki ne ba amma ba zan so samari su ringa zo mana gida ba haka kawai babu gaira babu dalili. Kaka ta tsare shi da idanuwanta da ƙarfi ta ce, shin yarinyar nan idan son ta kake ka fito ka faɗa kawai, ba wai kai ta ‘yan zagaye-zagaye ba. Abubakar ya miƙe yana dariya saboda zafin yankar da kaka ta yi masa, bai ce uffam ba ya fice abinsa. Kaka ta bi shi da kallo har ya fice yana murmushi. Rukayya ta zauna bakin gado tana turo baki sai ka ce shantu. Kaka ta ce, jika, anya sai ina ga fa kamar Abubakar son ki yake don na lura duk lokacin da za a yi maganar aurenki ko saurayi hankalin shi na tashi. Gaban Rukayya ya yi mummunan faɗuwa, ido waje ta ce, kaka shi ya faɗa miki? Don Allah kada ki ƙara maimaita zancen nan ma har ya ji. Kaka ta yi murmushi kafin ta ce, jika, Habu son ki yake, na riga na gano inda ya dosa. Rukayya ta ce, kaka, yaya Abubakar ɗin da ya tsane ni, ke da kanki kike faɗa mini baya so na, yanzu shi ne za ki ce yana so na? To ni ba na son shi, macuci azzalumi kawai. Kaka ta girgiza kai, ni ma da farko haka na ɗauke shi jika, amma yanzu na gama amincewa Habu ne mijin da ya dace da ke irinsa. Dubi shekarunki mana, yanzu shekararki 16, ya dace a ce yanzu kina ɗakin mijinki, amma kullum sai ya nuna mana ba haka ba. Yanzu fa na fahimci abin da ke ƙarƙashin ransa. Murmushin da ya yi kawai ya tabbatar min da komai. Rukayya ta kwanta bakin gado ta ce, ni dai ba na son maganar nan kaka. Ko yana so na ni ba na son shi. Ba zan auri wanda zai rinƙa zalunta ta ba. Kaka ta ce, ke denawa zai yi da an yi auren. Rukayya ta share ta kamar barci ya ɗauke ta don ba ta ma son wannan maganar. Dole kaka ta shiru tunda babu abokin magana. Da yamma likita Abubakar ya dawo wurin aikinsa da ya koma yau tun dawowarsa daga sabis. Ya rage kayan jikinsa ya leƙa ɗakin kaka ya mata sannu da gida. A lokacin Rukayya tana makarantar allo. Ya dawo ya nufi kewaye ya watso ruwa ya fito sannan ya nufi ɗakinsa ya shirya cikin wani lallausan farin yadi marar zane mai gashi-gashi. Ya saka light blue ɗin hula marar nauyi ya sa farin gilas da takalmi kalar hular. Ya fesa turare mai sanyin ƙamshi sannan ya fito tsakar gidan. A lokacin Rukayya ta dawo makaranta tana zaune tsakar gida ita da kaka suna shan iska. Abubakar ya shigo yana daga tsayen a bakin ƙofa ya ce, kaka, ni zan ɗan fita shagon Hadi in dawo. Kaka ta ce, Allah ya kiyaye. Ya juya ya fice abinsa ya bar su suna shaƙar ƙamshin turarensa. Kaka ta ce, wallahi jika, Ina maki kwaɗayin auren yaron nan Habu. Shi ne irin mijin da idan kika same shi za ki shiga cikin jerin sahun matan da suka more miji a duniya. Rukayya ta kafa wa kaka idanuwa tsawon lokaci tana mamakin yadda aka yi kaka ta mance da mugunta da zaluncin Abubakar cikin ƙanƙanin lokaci. Ba ta da abin cewa, don haka ta miƙe ta nufi ɗaki ta yi kwanciyarta don ba ta son abin da zai damu zuciyarta. In ban da ma abin kaka, ina ita ina ya Abubakar, ɗan birni wayayye wanda boko ya ratsa wa kai yake ji da kansa. Ta ja wani gajeren tsaki ta juye abin da ta janye tunanin ma kwata-kwata a zuciyarta. Washe gari tun da garin Allah ya waye Rukayya ta shirya ta tafi makaranta. Amsar testimonial a can wurin dawowa suka yi faɗa ita da wata har ta keta mata tata. Aka taho gidan su Rukayya. Ri, Abubakar yana tsakar gida yana wankin ƙananan kayansa yara suka shigo ya ce, "Kai, ya aka yi ne?" Aka soma yi mishi bayani. Ai Rukayya Lawal ce ta gaya wa Hamida ta yaga wa Hamida testimonial ɗinta. Daga suna faɗa. Abubakar ya cire hannun shi daga cikin bokitin wankin ya nufo su. "Tana ina?" Suka ce tana baya. Ya amshi testimonial ɗin ya sa salatif ya gyara musu sannan ya ba su haƙuri. Kaka za ta hau su da masifa wai jan Rukayya suka yi, Abubakar ya ba su haƙuri suka tafi. Suna fita tana shigowa gidan. Abubakar ya bi ta da kallo cike da takaici har za ta wuce ma. Har za ta wuce ya ce, "Ke, zo nan." Ta dawo ta duƙa a gaban shi cikin takaici ya ce, "Wai yaushe za ki yi hankali ne Rukayya? A kullum kina girma kina ƙara cin kashi. Yanzu ba ki ga yaran nan ƙannenki ba ne, duk kin girme su. Amma ki mai da kanki sakarya a cikinsu sai ka ce ba babba ba. Ke kenan kullum ba kya gajiya da masifa, ta yau daban ta gobe daban. Tun kina ƙaramar ki har yau ba ki bar mu mun huta ba. Yanzu dubi jikinki, dubi kayan da ke jikinki da yanda kike da ƙoƙarin faɗa haka. Haka kike da ƙoƙarin tsafta. Ai da an ji daɗi. Tashi ki je, Allah ya shirye ki. Rukayya ta miƙe ta wuce ɗaki tana gunguni ƙasa-ƙasa yanda ba zai jiyo ta ba. Ta zauna gefen kaka tana ta faman ƙunƙuni. Kaka ta ce, "Jika, tunda kin ga baya son yawan faɗace-faɗacen nan ki bar shi mana. Ki rage yawan ɓata mishi rai tun kan a yi auren nan. Ba a son masoyi na yawan ɓata wa masoyinsa rai, ki daina." Cikin takaici Rukayya ta ce, Ina kika taɓa ganin ya ce yana so na? Wai tsanar da yake mini ita ce soyayyar ko me? Ki daina faɗin yana so na, wallahi bai taɓa so na ba, ƙi na kawai yake. Sai ta sa kuka. Kaka ta murmushi ta janyo ta jikinta, "Yi haƙuri jika, ki daina kukan nan. Da za ki rage yawan abubuwan da baya so da kin tabbatar da abin da nake faɗa miki. Wallahi Habu yana son ki kuma za ki tabbatar da hakan. Ki yi tunanin me yasa yake yawan son ki yi kwalliya? Me yasa yake son ki yi karatu? Me yasa yake son ki natsu? Ba dan ke yake yi ba jika, sai dan kanshi yake yi. Ki yi tunanin haka." Rukayya ta yi shiru tsawon lokaci. A wannan karon zuciyarta ta soma hararo mata abin da kaka ke son nusar da ita. To amma idan yana son ta me yasa ya tsane ta yake yawan dukanta? Yana hantarar ta? Ko ko dai shi kalar tashi soyayyar kenan? Tambayar da ba ta da mai amsa mata. Ta lumshe idanuwanta tana hararo kamanninsa. Kyakkyawan saurayi ajin farko wanda ya ƙware a ɓangaren iya sanya suturar da ta dace da shi. Da haɗa kalar masu kuɗi. Ta ji muryar kaka tana faɗar, "Ki buɗe zuciyarki ki cusa son sa jika, saboda kada lokacin da zai furta ki sha wahala da zuciyarki wajen amsa tayinsa. Yayanki namiji ne irin wanda matan birni ke yayinsa, kuma insha Allahu kafin a yi auren za ku daidaita tsakaninku, ku fahimci juna, ku ƙasar da duk wasu maƙaman ƙiyayyar da suke tsakaninku. Rukayya, aurenku akwai alkhairi kuma akwai rabo tattare da shi. Don haka Rukayya ki nutsu sannan ki rage wa kanki ƙiyayyar nan don Allah Rukayya." Rukayya ta yi shiru ba ta da abin ce mata. Ita ba wai rayuwar aurensu take ji ba illa tsoron yadda abin zai kasance. Tana fargabar yadda al'amarin zai kasance don ita kanta ba wai sai an gaya mata ba. Ta san Abubakar ya fi ƙarfinta ta kowace fuska. Ta san ba sa'an aurenta ba ne ba, sai dai yadda kaka take ta nanata lamarin ya sa ta soma ingiza zuciyarta a kogin soyayyarsa. Ta soma yaudarar kanta. Ta soma sa wa zuciyarta kwaɗayin auren mutumin da ya fi ƙarfin ajinta. Abu kamar wasa ƙaramar magana ta soma zama babba, saboda yadda soyayyar Abubakar ta soma girma a cikin zuciyar Ruki. Musamman yadda ta koma ganin yana ɗaukar wanka. Duk kayan da ya saka sai sun masa kyau. Manyan kaya ko ƙanana ko shigar Turawa suit. Har kayan Indiyawa yake sanyawa Pakistan, su ma suna masa kyau matuƙa.
Idan ka gan shi sai ka rantse da Allah bai san hanyar ƙauye ba, saboda gogewa da haɗuwa, amma ciki yake kwana yana tashi. Yanzu zuciyar Rukayya take kwana ta tashi da ƙaunarsa. Ya sa har ta kai ta kawo ba ta iya bacci idan ba ta ji muryarsa ba ko ta gan shi. Ko da tsawa ce ya yi mata sannan take samun nutsuwa. Abin har mamaki yake ba ta yadda ta tsinci kanta a soyayya, abin da ba ta taɓa yi ba. Fatan da dai Allah ya sa shi ma abin da ke zuciyarsa kenan. Don masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.